Ja'a wa yanzilu, za mu ce Allah zai zo, za mu ce Allah zai sauko. Wa nanha anil qawli yanzilu bi zatihi, amma za mu hana, muna hanin a ce wai zai sauko da zatinsa. Kalmar bi zatihi kada mu faɗe ta. Kama la naqulu yanzilu bi ilmi, kamar yadda ba za kuma mu ce wai yanzilu bi ilmihi mi shiru ba. Bal naskutu, mi shiru kawai, ba ruwanmu, ba za mu faɗi, ba za mu ƙara wani abu a cikin lafazin da ya zo a cikin hadisi ba. Wala natafasahu ala rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi ibaratin mubtada'a. Ba za mu nuna fasahar zance akan maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da wasu ibarori da muka kirkiro wanda babu su a cikin hadisi ba. Mu tsaya mu fahimci wannan kalaman sosai. A nan Alhafiz Az-Zahabi ba yana inkarin sakowar Allah subhanahu wata'ala da zatinsa zuwa saman duniya ba ne. A duk wanda aka ce Allah yana sakowa zuwa saman duniya ya san magana ce ta nuzul haƙiƙi. Amma abin da Alhafiz Az-Zahabi yake magana shine mu nassanta, mu ƙara kalmar bi zatihi a cikin wannan bayanin, tare da cewa wannan kalmar ta bi zatihi ba ta zo a cikin hadisi ba, to kamar mun yi wani abu ne da mun ƙari wani ƙari ne da babu shi a cikin nassi. An gane bambanci? Bambanci tsakaninsa da waɗanda suke inkarin sakowar Allah, suke cewa Allah yanzil bi ilmihi ko bi rahmatihi, nuzulu rahmatihi, rahmatsa shi suke sakowa da sauransu. A Imam Zahabi yake cewa wajibi ne mai iman da cewa Allah yana sauka zuwa saman duniya kamar yadda manzansa ya nassanta. To amma mu ƙara cewa lafazin bi zatihi, wannan lafazin ai bai zo a cikin hadisi ba. To tunda bai zo a cikin hadisi ba, to ba za mu faɗe shi ba. Wannan shine ra'ayin Al-Hafiz Zahabi. Amma at-tahqiq, aqida Ahlus sunna wal jama'a shine a lokacin da za ka yi bayanin sakkowar Allah subhanahu wataala zuwa saman duniya, kana mai ƙoƙarin warware shubuhohin 'yan bid'a da suke tawilin wannan siffar ta sakkowa da cewa saukar rahama ake nufi ko saukar mala'ika, to a nan lazim ne ka bayyana cewa nuzulul zat ake nufi, yanzu bi zati. Zaka nassanta wannan. Me yasa zaka nassanta wannan? Zaka nassanta ne saboda raddi ga waɗanda suke cewa ba da zatin sa yake sauka ba. Amma in haka nan kawai karantarwa kake yi, kawai ka zo hadisin yanzu rabbuna jalla, yanzu rabbuna tabaraka wa ta'ala kullu lailatin hina yabqa thulusul layl al-akhir ila sama'id dunya kaza kaza. Allah subhanahu wa ta'ala yana sakkowa a kowane dare, a daren kashi 1 bisa ukun dare na ƙarshe zuwa saman duniya. Nan ba buƙatar sai ka ce bi zati, saboda nan kawai karantar da hadisi kake. Amma idan bayani kake na aqida, ka fito da aqida Ahlus sunna fili, ka yi wa waɗanda suka saba wa sunna ka maida musu martani, to a nan yana lazimtar ka nassanta bi zatihi, don da shine za a fahimci wace irin sauka ake magana. Ta kenan wannan kalmar ta bi zatihi ba za ka ce a riƙa faɗanta a sake a koda yaushe ba, ba za ka ce kuma kar a faɗe ta ba. An gane ko? Nan maganar Alhafiz Zahabi da ya ce za mu hana a ce bi zatihi saboda bata zo a hadisi ba, a wannan laisa ala itlaqi. Akwai lokacin da za ka faɗi bi zatihi, akwai lokacin da ba za ka faɗa ba. Ga magana a Sheikh Al'allama Muhammad Nasiruddin Al-Albani a cikin littafin sa Muktasarul Ulu, yana ƙarin haske akan wannan matsala. Sheikh Albani yake cewa wa hadhihi al-lafza, wannan lafazi na bi zatihi, wa in kanat indi ma'qulatul ma'na, duk da cewa wannan kalmar a wajena a bar fahimta ce, ana fahimta, kalma ce a bayyana da kowa ya zai fahimce ta. Wa annahu la ba'sa min dhikriha litawdihi, kuma cewa babu laifi a ambaci wannan kalmar dan ƙarin bayani. Yace fa hiya kal lafzatil ukhra allati kasura wuruduha fi aqidati salaf. Yace irin wannan lafazin na bi zatihi daidai yake da wani lafazi da shi ma yana yawan zuwa a maganar magabata.
Wa hiya lafzatu ba'in, shine lafazin ba'in. Zaka ji magabata in za su ce Allah ya daidaita kan al'arshi, sai su ce istawa ala arshihi wa huwa mustawin ala arshihi ba'inun min khalqihi. Kalmar ba'inun min khalqihi ba hadisi ba ne, amma magabata suna faɗa ne don su raddi ga masu cewa Allah yana ko ina. Malam ya ce fi qaulihim huwa ta'ala ala arshihi ba'inun min khalqihi wa qad qala hadha jama'a. Malam ya ce da yawa daga cikin magabata sun yi wannan magana, sun nassanta wannan magana cewa Allah yana kan al'arshin sa ba'inun min khalqihi, yana nesa da halittunsa. Hatta Sheikh Abdul Gani shi a cikin wannan littafin, muna tsammani mun karanta wannan ko, shi ma ya nassanta haka, ba'inun min khalqihi. Sai ya kawo sunayen malamai manyan magabata da suka nassanta wannan kalmar ta ba'inun min khalqihi. Bayan ya kawo sunayensu, sai ya ce wa min hadha al-ard yatabayyanu anna hatayn al-lafzatayn, ya ce da wannan zai bayyana cewa waɗannan lafazan guda biyu, bi zatihi, a cewa yanzilu bi zatihi, ko kuma istawa ala arshihi bi zatihi, ko kuma ba'inun min khalqihi, wannan kalmar ta bi zatihi da kalmar ba'in lam takuna ma'rufaini fi ahdi sahaba. Waɗannan ba san su a zamanin sahabbai ba. A zamanin sahabbai ba su san wai a ce yanzilu bi zatihi ko su ce ba'inun min khalqihi. Sahabbai ba su san wannan ba. Saboda me? Saboda a zamanin su ba a sami yan bid'an da suke inkarin wannan sifofin ba. Dan haka ba sa buƙatar sai sun ƙara wani bayani da za a fahimta. Yace walakin lamma ibtada al-jahm wa atba'uhu al-qawl bi anna Allah fi kulli makan اقتضى ضرورة البيان أن يتلفظ هؤلاء الأئمة الأعلام بلفظ باء دون أن ينكره أحد منهم. Yace sai dai lokacin da Jahm bin Safwan da mabiyansa suka kirkiro bid'ar cewa Allah yana ko ina, to wannan darura ta sa dole malamai su manyan malamai su bayani, dole suka ƙara wannan kalmar ta ba'inin min khalqihi da kalmar bi zatihi don ainihin su yi wa waɗancan inkari. Kuma sun yi haka ba tare da wani malami yayi inkarin cewa me yasa ake cewa ba'inun min khalqihi ba. Yace wa mithlu hadha tamaman qawluhu fil qur'an al-karim annahu ghayr makhluq, qawluhum fil qur'an al-karim annahu ghayr. Yace irin wannan shi ma irin kalmar alqur'ani a ce ghayr makhluq, alqur'ani ba halitta ba ne. Cewa alqur'ani ba halitta ba ne, wannan kalmar, wannan jumlar ka ce alqur'an ghayr makhluq, duk da cewa dukkan littattafan magabata idan ka karanta zaka ga sun faɗi wannan kalmar, wal qur'an kalamullahi ta'ala laysa bi makhluq. Dukkan magabata zaka ji suna faɗan haka. Amma wannan kalmar ta cewa alqur'ani laysa bi makhluq, a lokacin sahabbai ba a santa ba. Yace su sahabbai a lokacin su abin da kawai suka sani su ce alqur'an kalamullah, shikenan. Amma cewa makhluq ko laysa bi makhluq, wasu ba su san ma wannan magana ba. Amma da aka samu wasu 'yan bid'a da suke ce alqur'an ghairu makhluq, to a nan sai ya zama da afwan, da aka samu wasu 'yan bid'a da suka ce alqur'an makhluq, a nan sai ya zama dole ne ahli sunna su kuma su yi musu raddi su ce alqur'an ghairu makhluq. An gane ko? Ma'ana dan haka kenan wannan kalmar ta Allah subhanahu wataala yanzilu bi zatihi, kalmar bi zatihi da kalmar ba'inun min khalqihi da kalmar alquran ghayr makhluq, waɗannan kalmomin ba za ka duba a cikin wani hadisi ka same su ba, ba za ka ji su a cikin maganganun wani daga cikin sahabbai ba, amma za ka ji su a cikin kalamai da littattafan manya-manyan magabata, manya-manyan jagororin sunna. Me yasa suke faɗan waɗannan kalmomin? Suna faɗan su ne domin raddi ga ɗayan bidi'a da suke da aƙidar da ta kishiyanci wannan abin da suka tabbatar. Ana fahimta ko? Ma'ana su ma sahabbai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, duka abin da suka sani kenan cewa Allah subhanahu wataala yana saukowa zuwa saman duniya bi zatihi, amma ba su nasanta haka saboda babu wani wanda yake inkari a wannan lokacin. Sahabbai ba su nasanta haka ba saboda babu wanda yake inkari a wannan lokacin. Amma da aka samu waɗanda suke inkari, to yanzu ya zama wajibi a nassanta wannan kalmar dan ai musu a raddi. An gane ko? Shine Imam Al-Albani yake cewa abin da ya kamata dama shine mu tsaya a wancan lafazi da ya zo a nassi ba tare da mun ƙara komai ba.
Ba dan laula qawlu Jaham wa ashiya'ihi min al-mu'tazilati innahu makhluq, ba dan Jaham bin Safwan da shi da 'yan tawagarsa mabiyansa sun ce Alqur'ani halitta ba ne, da mu ma kawai sai mu ce kalamun la mai shiru, ba za mu ce gair makhluq ba. Amma tunda su Jaham suka nasanta cewa Alqur'ani makhluq, to wajibi ne mu kuma mu nasanta cewa Alqur'an gair makhluq. Yace walakin idza nataka haula'i, sai dai idan waɗannan 'yan bid'a suka furta albatil, suka furta abin da yake barna, kamar cewan su gair makhluq, kamar wajen nuzulillah suka ce nuzulur rahma ake nufi, ba nuzulul zat ba, da sauran waɗannan, kamar wajen istiwayin Allah ala arshi su ce ai ana Allah yana ko ina. Idan suka furta wannan kalmar ta barna, to wajaba ala ahli alhaq, wajibi ne akan ma'abota gaskiya Ahlus sunna, an yantiqu bil haqqi, su kuma su furta gaskiya, su ce a'a, nuzulul zat ake nufi, yanzulu bi zatihi, su ce ba'inun min khalqihi, su ce alquran ghayr makhluq. Yace walau bi ta'abira wa alfazin lam takun ma'rufa, koda kuwa hakan zai sa dole su faɗi wasu ibarori, su faɗi wasu lafuzza da da lokacin sahabbai ba a san su ba, in dai wannan ibarorin su ne abin da siffofin Allah suka tabbatar, to wajibi ne Ahlus sunna su furta su don su raddi ga ainihin ayan bid'an da suke tawilin waɗannan sifofi. Shi sa babban malami al'alama Ibn Usaymin a cikin sharhin Aqidat Safariniya yake cewa an-nuzul ya'ni ila sama'i dunya, wa dhalika li'annahu tawatara an an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama aw ishtahara ishtiharan qariban min at-tawatur inna Allaha yanzilu ila as-sama'i ad-dunya hina yabqa thuluth al-layl al-akhir. Yace hadisan da suka zo game da sakowar Allah subhanahu wataala zuwa saman duniya a ƙarshen dare sun kai haddi na tawaturi ko kuma sun kusa kaiwa tawatur. Yace don haka dole za mu tabbatar da yanzilu nuzulan haƙiƙiyan bi zatihi, za mu tabbatar cewa Allah subhanahu wataala yana sakkowa sakkowa ta haƙiƙa bi zatihi, da zatinsa, ila sama'i duniya, zuwa ga saman duniya. Li'anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qal, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzilu rabbuna ila sama'i dunya hina yabqa sulusul layl al-akhir fa yaqulu man yad'uni fa astajibu lahu wa man yas'aluni fa a'utihi wa man yastaghfiruni fa aghfir lahu. Wa qailu dhalika huwa an-nabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce an Allama Ibn Usaymin yake cewa wanda ya faɗi wannan hadisin fa shine manzon Allah. Wa nahnu yajibu alaina an nu'mina bi annahu a'lamun nas, kuma wajibi ne mu yi imani cewa manzon Allah ya fi kowa sani. Ko akwai wanda ya fi manzon Allah sani? Babu. Wa annahu asdaqul khalqi maqalan, kuma ya fi kowa gaskiyar zance. Duk abin da manzon Allah ya faɗa menene? Gaskiya ne, babu ƙarya a ciki. Wa ansahuhum maqsadan, kuma ya fi kowa nufin nasiha. Kana nufin kai wa mutum nasiha, ba za ka masa bayani filla filla da zai fahimce ka ba? Nasihar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufin yayi mana, shi yasa ya mana bayanin da maza mu fahimta, yace Allah yana sakowa zuwa saman duniya. Da a ce ba sakowar zatinsa ake nufi ba, sakowar rahama ko sakowar ƙudura kamar yadda wasu suke cewa ake nufi, da manzon Allah ya mana bayani. Wannan shine muktara na nasiha. Wa afsahuhum nutqan, kuma manzon Allah ya fi kowa fasaha. Ku kun fi manzon Allah fasaha ne? Shi da ya ce yanzilu ila sama'id dunya, ku ne kuka gano nuzulur rahma, shi manzon Allah bai san nuzulur rahma ake nufi ba? Ko kuma ya sani saboda rashin fasaha ya kasa mana bayani, sai ku ne za ku mana bayani? Manzon Allah ya fi kowa sani, ya fi kowa gaskiya, ya fi kowa fasaha, ya fi kowa son isar da nasiha ga bayinsa. Waɗannan siffofi na manzon Allah guda huɗu suna lazimta lallai duk wani bayani da zai mana shi filla filla inda za mu fahimce shi. To tunda kowa ya tsaya a nan ya ce yanzilu rabbuna tabara azza wa jalla hina yabqa sulusul laylil akhir ila sama'id dunya, Allah yana sakowa zuwa saman duniya, to wannan yana tabbatar cewa sakowar zatinsa ake nufi, ba sakowar wani abu daban ba. Inda sakowar wani abu daban ake nufi, da manzon Allah ya mana bayani, idan ba zai bar mu a cikin duhu a zo a yi ta gararan ba da mu ba. An gane ko?
Malam ya ci gaba da cewa, Sheikh Al-Hafiz Al-Allama Ibn Usaymin ya ci gaba da cewa, fa idza qala yanzilu rabbuna ila samai dunya, idan har kaji manzo Allah ya ce Allah yana sakowa zuwa saman duniya, fa inna muradahu yakun nuzuluhu ta'ala bi zatihi, yana nufin Allah yana sakowa ne da zatinsa. Wa qad sarraha ahli sunnati bi anna al-murada nuzuluhu bi zatihi. Hakika kuma malaman sunna sun sarraha, sun bayyana a fili cewa abinda ake nufi shine sakowar Allah da zatinsa, ba sakowar rahmarsa ba. Wa sarrahu bi kalimati bi zatihi, kuma sun sarraha, sun yi bayani, sun bayyana a fili karara wannan kalma ta bi zatihi, sun fito da sun bayyana ta a fili ba tare da sun yi shakka ba. Ma annana la nataji ilaiha, duk da cewa mu ba ma buƙatar ma wannan kalma ta bi zatihi, ba mu buƙatar ta, saboda dama cewa kawai Allah yana sakowa zuwa saman duniya, ai mun riga mun san bi zatihi ake nufi, dan haka ba sai an mana ƙarin bayani ba. Amma an mana ƙarin bayani ne saboda a yi wa waɗanda suke inkari raddi. Me yasa ba mu buƙatar ta? Li'anna al-asla anna kulla fi'lin aw ismin adafahu Allah ilayhi fa huwa ila zatihi. Ai duk wani aiki ko duk wani suna da Allah subhanahu wata'ala ya danganta wa kansa, to yana nufin zuwa ga zatinsa ne. Da haka kenan ba mu buƙatar ma sai an ce mana bi zatihi sannan mu fahimci cewa da zatinsa zai sauka. Mu da ma Ahlus sunna cewa kawai zai sauka ya ishe mu, mun gane cewa bi zatihi ake nufi. Amma kalmar bi zatihi ana kawo ta ne domin inkari ga waɗanda suke ainihin ƙoƙarin tawilantar da ita. Waɗanda suke ƙoƙarin tawilantar da ita, kamar yadda muka yi ta bayani a baya, ba komai yasa suke ƙoƙarin tawilantar da wannan siffar ba, suke nuna ba su yarda da ita ba, sai kuskuren da suka yi na siffanta Allah da halittunsa. Suna ganin in aka tabbatar da wannan siffar, to an kamanta shi da halitta ne. Kaga wannan wani kuskure ne mai girma. Inda sun yadda cewa Allah subhanahu wataala a siffofinsa babu mai kama da shi, to da ba za su yi inkarin a siffanta Allah da wata siffa ba. Ana fahimta ko? Al'allama Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin Muktasar as-Sawa'iq al-Mursala, Muktasar as-Sawa'iq al-Mursala, yake cewa innal awham al-batilata wal uqul al-fasida lamma fahimat min nuzuli ar-rabbi wa maji'ihi wa ityanihi wa hubutihi wa dunuwihi ma yufhamu min maji'il makhluqi wa ityanihi wa hubutihi wa dunuwihi, wa huwa an yufriga makanan wa yushghila makan, nafat haqiqata dhalika fa waqa'at fi mahdhurain. Yace waɗanda suke da gurɓatattun tunani, yayin da suka yi mummunan tasawuri, suka kamanta siffofin Allah da siffofin halitta, suka ce sakkowar Allah zuwa saman duniya da kusantowarsa ga bayi da zuwansa ranar alkiyama da sauran siffofinsa, suka fa siffanta su kamar siffofin sauran halitta, to wannan sai ya lazumta musu su kore su, sai suka fada cikin mahzurai, ababen hani guda biyu, mahzurut tashbih da mahzurut ta'til. Yake cewa da a ce sun san cewa saukar Allah subhanahu wata'ala ba irin saukar mu bace, kusantowarsa ba irin namu ba ne, da ba su wahalar da kansu ba. Har zuwa dai dogayen maganganunsa masu muhimmanci wanda lokaci ba zai ba mu karkare su ba. Ina so in buga mana misali guda ɗaya, a yi haƙuri, na tufka da warwarar ahlul bida waɗanda suke inkarin wannan sifofin. Bari kawo mana maganganu suna da yawa, amma bari kawo mana maganar mutum ɗaya, Albaidawi, wanda Alhafiz Ibn Hajar ya hakaito maganarsa a cikin Fathul Bari. Ka duba Fathul Bari juz'i na 4, shafi na 354 zuwa 355, tabar Risalar Alamiyya. Sauran tabar ban san shafi na nawa ba, amma dai hadisi mai lamba 1145. Wannan hadisin namu na nuzulullahi subhanahu wata'ala ila sama'id dunya, a ƙarƙashin sai Hafiz Ibn Hajar ya hakaito wani tawili na Baidawi wanda mummunan tawili ne. Bari ku ji yanda ya tawilin. Yake cewa walamma sabata bil qawati annahu subhanahu munazzahun anil jismiyyati wat tahayyuz.
Imtana alaihi nuzulu ala ma'ana al-intiqali min mawdi'in ila mawdi'in akhfada minhu. Fal muradu nuzulu rahmatihi ay yantakilu min muqtada sifati al-jalali allati taqtadi al-ghadaba wal-intiqama ila muqtada sifati al-ikram allati taqtadi ar-ra'fata war-rahma, wal iyaz billah. Wai tunda ya riga ya tabbata yanke cewa ba zai yiwu mu siffanta Allah da cewa yana ciratuwa ya bar wani waje zuwa wani waje ƙasa ba. Kaga ya riga ya siffanta cewa in aka ce Allah yana saukowa zuwa saman duniya, to dole sai ya bar wani waje ya koma wani waje. Kaga ya riga ya siffanta wannan, ma'ana ya kamanta Allah da halittunsa. Sai ya ce tun da dai dole sai mun san wannan ba zai mu siffanta Allah ba, to dole mu siffanta, mu tawilantar da wannan siffar, mu ce anan ana nufin saukar rahama. To bari ku ji yadda ya siffanta saukar rahama. Sai ce abin da ake nufi da saukar rahama shine ayyantaqilu, Allah yana cirata min muqtada sifatil jalali, daga siffar abin da siffar girma take hukuntawa na fushinsa da ɗaukan fansa akan wanda ya yi masa laifi, zuwa ga siffar ikram. Ma'ana ya bar siffar jalal ya koma sifatin, ba Allah yana ya siffata kansa da zul jalali wal ikram ba. Sai ya ce to abin da ake nufi a wannan lokacin da aka ce Allah yana sakowa, ai ma'ana yana tashi ne daga siffar jalal, yanzu baya tare da siffar jalal, yana koma kan siffar ikram. Siffar jalal ita take hukunta yayi fushi ya kama wanda ya yi masa laifi, siffar ikrami kuma ita take hukunta ya yi rahama, ya ji tausayi. To don haka a wannan lokacin babu siffar jalal a tare da shi, wal iyazu billah. Kaga ka duba abin da ya gudu a can shi ya fada a nan. Na fata na fahimta. Kuma sannan wa ya gaya maka cewa lokacin da Allah ya sauko zuwa saman duniya yake cewa wa zai roƙe ni, wa zai mun kaza, wa ya gaya maka cewa wanda ya laifi a wannan lokacin ba a kama shi? A daidai lokacin sulsul lail akhir, a wannan lokacin babu mazinata, a wannan lokacin babu mashaya giya, babu kafirai da suke kiran suke cewa Allah yana da ɗa. Allah baya fushi da waɗannan mutanen a wannan lokacin? To nan cewarsa ya bar waccan sifar ya koma wancan sifar, me yake nufi? Kaga ya kamanta Allah da halitta. Akwai kalmar da tafi wannan muni, amma lokaci ba zai ba mu damar wannan ita ba. Ko wanda yake so cikin ɗalibai ya koma littafin Al-Hafiz Ibn Hajar, sannan ya koma Irshad Sari na Kastalani, shi ma ya kawo wata mummunar kalma, in ka ji shi ma Allah ya sauke. A cikin Irshad Sari juz'i na 5 shafi na 529 zuwa 530, shi ma zaka ji wasu wani tawili da ya mummuna. A ba komai yasa muke kawo irin waɗannan bayanan na waɗannan malamai ba sai dan mu bayyana abin da yake gaskiya. Ba wai muna cewa waɗannan malamai sun kafirta ba kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa. Allah shi ya san yanda zai da su, ba mamaki ma yanzu haka suna can cikin aljanna. Dan wannan ba nuna yake sun kafirta ba, iya abin da suka fahimta kenan. Amma dai wajibi ne a bayyana abin da yake shine daidai don musulmi ya ƙudurci abin da yake daidai a aƙida ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa. Abin da muka fara dai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu lada, kuskuren mu Allah subhanahu wa ta'ala ya ganar da mu, ya ba mu ikon gyarawa. Da mun so wannan satin mu yi hutu, amma wasu yan uwa sun ba mu shawaran cewa sati na sama mu ƙara karatu. To insha Allah dai za mu gani. Insha Allah abin da muka ba da dai Allah bai da kuskuren mu Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.